Kamar kullum, yau ma muna ɗauke da labarai abin da ya shafi jihar Kano da ma kuma Najeriya baki ɗaya da abin da ya shafi siyasar Najeriya. Lallai babu shakka 'yan sanda sun bayyana dalilin su na hana yin hawan da ake so a yi a cikin jihar Kano na babbar sallah. Yayin da kuma a ta fanni ɗaya muka hango yanayin yadda Atiku Abubakar ya tura wa Tinubu saƙo irin wanda yake mai jaje akan faɗuwar da yi, wanda Tinubun ya kare kansa. Sannan kuma kotun tarayya ta ci tarar gwamnatin jihar Kano naira miliyan 10. Su kafin da ya muje cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum AMD TV Hausa. 'Yan sanda sun bayyana dalilin su da kuma makasudin su na hana hawan sallah da za a yi a wannan jihar ta Kano. 'Yan sandan zai sun bayyana haka ne lokacin da suke tattaunawa da manema labarai a cikin jihar Kano, wanda suka bayyana illolin hawan da za a aiwatar da ake so a gudanar din a daidai wannan lokaci. Sun fara bayani ne kamar haka. Idan aka ce za a bari a yi hawan sallah, an tabbatar da cewa ba sarki ɗaya bane a cikin jihar Kano yanzu haka, ko da a ce tuɓaɓɓen sarki ne guda ɗaya. Lallai babu shakka ya kasance shi ai yana da irin mukamin na sarki wanda kuma aka yi kuma da aka cire shi ɗin, lallai babu shakka za a samu mabiya daga ɓangaren sa. Hakan zai jawo cece kuce a dangane da yanayin yadda ake ganin cewa za a samu zaman lafiya. Kaga kenan za a zo da akasin haka kuma, wanda kowane sarki ya ba da sanarwar cewa zai yi hawa, to yaya za a yi hawa a lokaci ɗaya kuma na sarakuna guda biyu? Hakan zai iya haifar da rikici da kuma fitina da hatsaniya a cikin jihar ta Kano. Wannan nazarin hukuma da ta yi tsaf ta gano cewa idan dai har aka ce za a bari a yi wannan hawa, to fa lallai babu shakka zai tada a baɗi bare, ma'ana dai zai tsaida bara bana, wajen ganin cewa mutane da dama za su ga ya kamata a ce sun farwa 'yan wannan ɓangare. Kamar yadda aka sani cewa a cikin jihar Kano sarakuna biyu ne, akwai sarkin da gwamna ya kora a cikin jihar ta Kano. Haka zalika akwai sarkin da kuma yake cikakkiyar da dama da iko a cikin jihar ta Kano, ma'ana dai Sarki Sunusi Lamido Sunusi shine sarkin da gwamnati ta san da shi. Sarki Aminu Ado shine sarkin da waɗansu mutanen kalilan daga cikin jihar Kano suke goyon bayansa, wajen ganin cewa bai taka ba, haka zalika bai zubar ba, aka sauke shi akan sarautar tasa. Don haka daram yana nan akan sarautarsa, tunda ba a da wata hujja da kuma dalilin da yasa aka sauke shi akan sarautar. Masu irin wannan ƙuduri, idan dai har aka basu suka shigo wajen wannan taro na hawa, to lallai babu shakka za a iya tada baya da ƙura, saboda wane yana da fushin wane. Kuma a dangane da yanayin yadda ake ganin 'yan uwa na jini ne, to rigimar za ta iya barkewa tun daga cikin gida, wanda kuma hakan zai iya haifar da matsala. An san gidan sarauta gida ne na dangi, ma'ana dai gida ne wanda yake da mutane da yawa, wannan zai iya tayar da fitina ba 'yar kaɗan ba, wanda dama tun a kwanan nan an ji waɗansu fitintunu suna tashi a gidan sarautar. Kuma ma iya wannan ba, tsakanin al'umma ma ana jiyo maganganu kala-kala a bakunan su a dangane da gidan sarautar. Kaga kenan akwai matsala idan aka ce za a bari a hawa. Wannan matsala dai 'yan sanda sun hango ta tun kafin lokacin hawan yayi, saboda an ce tun kafin gobe ne ake wanke tukunyar miyan gobe, kuma akan lissafa irin miyar da za a yi kafin goben. Allah yakan ara mutum dama ya tunani akan gobe kafin goben ta zo. Don haka 'yan sanda su ma sun samu yin damar tunani akan abin da zai iya aukuwa idan dai har lokacin yayi. Shi yasa suka ce to bari su ɗau matakin su irin wanda suke ganin cewa ya dace su ɗauka a daidai wannan lokaci, wanda kuma har 'yan sandan suka ba da lambobin wayansu wanda za a kira su idan an ga wani hargitsi ko rikicin da ba daidai ba. Aka kira su kai tsaye, 'yan sandan za su zo su ɗau mataki akan dukkanin abubuwan da ake wanda ba daidai ɗin ba. Wannan dai ita ce sanarwar 'yan sandan a dangane da gwamnatin jihar Kano da kuma hana ta da ta yi wajen ganin cewa an yi hawa, wanda an ce tunda an daɗe ana yi, ba wannan ne karo na fari ba, to wannan karo a haƙura. Wannan dabi ba a so a gan shi, ana so a zauna lafiya tsakanin al'umma. Wannan shine abin da hukuma take da gudunmuwar da za ta iya bayarwa. To wannan kenan. Sai kuma a ta wannan ɓangaren mun ji yanayin yadda Bola Ahmed Tinubu ya fito yana kare kansa a dangane da zamewar da ya faɗi, wanda ya tabbatar da cewa ba wai ya faɗi ba ne, yana girmama rana ne ta demokaradiyya, wanda ya ce al'ada irin ta a su kansu Yarabawa sukan durƙusawa har ƙasa wajen ganin cewa sun gaida abin da suke so su gayar ko kuma sun a jinjina abin da suke so su jinjina. Shi ma irin wannan damar ya yi amfani da ita wajen jinjinawa demokaradiyya, wato dai ranar demokaradiyya ta zagayo, akasin abin da mutane suke yaɗawa, propaganda da suke yaɗawa a social media. Yayin da mutane suka ji haka, kowa ya fara da bayanansa irin waɗanda suke na bakinsa. Dama kuma tuni tun da aka yi wannan faɗuwa mutanen sun fara bayyana abubuwan da suke cikin zuciyarsu.
Yayin da waɗansu mutanen suka fara bayani da cewa hakikanin gaskiya ba komai ne ya sa shi kansa Bola Ahmed Tinubu ya faɗi ba, in bayan yanayin yadda mutane suke addu'o'i akan Bola Ahmed Tinubu, Allah Ubangiji ya karya shi da gwamnatinsa, wanda kuma aka ce tun kafin ma a fara addu'a yana faɗuwa kafin ya kai ga ya samu mulki, ballantana yanzu da ya samu mulki yake gana mutane azaba. To babu shakka faɗuwa ma yanzu ya fara gani. Wannan ƙaramar ishara ce da Allah yake so ya nuna masa, wanda yake nuna 'yan uwansa kuma 'yan ƙasarsa 'yan Najeriya cewa bai kai ma ya shugabance su ba, tunda har jikinsa baya iya ɗaukar nauyin jikinsa, wanda ya tuntuɓe akan irin abin da ma bai kamata a ce ya faɗi ba a lokacin. Sai dai an ce da faɗuwa da tashi duk na Allah ne. Lalle babu shakka wannan gaskiya ne, haka yake. Kuma a daidai wannan lokaci kuma muka hango shi ma Atiku Abubakar ya yi tsokaci a dangane da faɗuwar shugaban ƙasar da ya yi, wa'ana dai Bola Ahmed Tinubu, wanda shi kansa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa wannan 'yan adawa ne suke nema su yi mai fenti. Sai dai kuma kalaman Atikun ba lalle ba ne a ce sun zartar da hakan, wanda waɗansu mutanen suke yin bayani akan cewa bai kamata a ce Atikun zai wa Tinubu jaje ba, kuma zai miƙa mai da saƙon jaje, in dai har zuciyarsa yake miƙa wannan saƙon jaje ya ɗora wannan bidiyo na faɗuwa. Duba da faɗuwa fa Bola Ahmed Tinubu ya warwas fa, wanda har ya kusa fasa goshi. Lalle babu shakka Abis Fulani yana cikin ɗaya daga cikin mutanen da suka bayyana cewa bai kamata a ce shi kansa Atiku Abubakar ɗin ya ɗauki wannan bidiyo ya wallafa ba, sannan ya ce ya mai fatan alkhairi da fatan Allah ya kare gaba kar ya sake faɗuwa a nan gaba. Wanda Peter Obi akasin haka ya sa Peter Obi bai ɗora bidiyonsa ba, kawai dai ya yi mai Allah kyauta a dangane da faɗuwar da ya je zai yi, wanda ko kuma ma mu ce ya faɗi ya tuntsira. Lalle babu shakka wannan al'amari babban al'amari ne. Yayin da duk mutane suka gama wannan zantuttukan, Bola Tinubu ya ce jin ku nake yi, ni dai ina da yadda zan kare kaina. Yayin da ya je fara bayyana manema labarai cewa shi fa ba fa faɗuwa ya zo yi ba, haka zalika ba faɗuwa ya yi ba, kawai dai wannan abu akasin fahimtar mutane ne. Shi ya je ne zai gaida, a ma'ana dai zai girmama ranar demokuraɗiyya ta duniya, ko kuma mu ce ta Najeriya, wanda hakan kuma ya zo ya faru. Kuma shi dama ba wai ya faɗi ba ne, dama yana da niyyar yin durƙusawa har ƙasa a domin kuwa ya girmama ranar demokuraɗiyya ta ƙasa, wanda hakan ya bayyana. Wasu mutanen kuma ya ƙara jawo kansu cece kuce a wajensu, yayin da suke ganin Bola Ahmed Tinubu ya zama Sharhabilu kuma ya zama Mizambilu, yayin da bai ji kunyar kallon idon mutane ya surfafa musu wannan ƙarya ba. Duba da duk wanda ya kalli bidiyon zai ga cewa faɗuwa ce wacce ta zo masa babu zato babu tsammani. Haka zalika shi ma nan ya faɗi ne ba tare da yana so ba, amma ya bayyana cewa wannan faɗuwa da ya yana sane, ya durƙusa ne domin gaida ko kuma mu ce jinjinawa ranar demokaradiyya. Wannan dai shine abin da Tinubun ya bayyana kuma ya jawo wa kansa cece kuce, bugu da ƙari waɗansu mutanen suke ganin sa a sharhabilin muzambilin wajen ƙarya a matsayinsa na shugaba, bai kamata a ce yayi hakan ba. To wannan dai shine a nan ɓangaren irin tangarɗoɗin da suka samu a dangane da Bola Ahmed Tinubu da kuma irin su Atiku Abubakar masu tura mai saƙon bangajiya da yanayin yadda ya sha ƙasa. Masu mu ne da kullum ba mu san ko me za ku ce ba. A nan kuma labari ne muke ɗauke da shi a dangane da yanayin yadda kotu ta ci tarar gwamnatin jihar Kano kimanin naira miliyan 10, wanda aka tabbatar da cewa an ci wannan tara tasu ne ba dalilin komai ba, dalilin yanayin yadda aka sauke sarki a Aminu Ado ba tare da bin ƙa'idojin sauke shin ba, wanda aka bayyana an ci zarafinsa kuma an ci mutuncinsa, kuma hakan ya taɓa mai kima. Hakikanin gaskiya kotu ta nuna da cewa gwamnatin Kano ba ta tare da ita a dangane da wannan lamari da kuma wannan hukunci da ta yanke na cire Aminu Ado ta zo ta ɗora Sunusi Lamido Sunusi. Hakikanin gaskiya dai waɗansu daga cikin mutane ba ma iya kotu ba sun nuna rashin goyon bayansu a dangane da abin da gwamnatin Kanan ta yi. Sai dai waɗansu daga cikin mutane kuwa nunawa suke suna daidai, suna kuma bayan wannan gwamnati a dangane da abin da ta aikata ɗin na sauke Aminu Ado. To sai dai kuma a dangane da yanayin Sunusi, a lokacin da shi kansa Sunusi Lamiɗon a gwamnan jihar Kano Injiniya Abdullahi Kabir Yusuf ya sauke shi, to babu wani fa mataki da ya ɗauka, kuma babu wani mataki da kotu ta ɗaukan masa. Shi an bi ƙa'idojin ne ko kuma menene, ko takardu aka cike kafin a cire Sunusi Lamido Sunusi? Wannan da ya ƙalubale ne na mutane wanda dama ba za a rasa kowa da abun faɗa ba idan irin wannan ta taso, musamman yadda abin ya kasance ba wa'in wa'in ba, ba gata nan gata nan ku ba, abu ne wanda yake zahiri wanda ya bayyana kowa da kowa yake gani. Lallai babu shakka akwai lauje cikin naɗi a wannan lamari, duba da yanayin yadda ake ta cin gwamnatin Kanan tara. An ci gwamnatin Kano tara daga fara wata mulki zuwa yanzu ya fi so shurin masaki.
Da ana da yadda za a sauke wannan gwamnati, to fa da an sauke ta, ba iya cin ta tara ba. Haka waɗansu su kuma mutanen suke cewa. Masu mu ne yau da kullum, don jin menene ra'ayinku akan wannan al'amari da suke faruwa, ku biyo mu da subscribers haɗe da comment da liking. Wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu mu ne yau da kullum. MDTV Hausa, MDTV Hausa ta ku.